Ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke cikin mawuyacin hali sakamakon hawa dokin naƙin da wasu daga cikin 'ya'yanta suke ci gaba da yi. Ƙasa na ci gaba da tagayyara tana ƙarawa dangane da babban koma bayan da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya jayo cikin ƙasar mu ta Nijar, sakamakon ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa, duk da irin hannunka mai sandan da ake nan ana ta yi ana ƙarawa, sai ci gaba da dulmiyar da ƙasar mu suke yi, suna ta ƙara nisan tata daga abokanan hulɗarta, sannan kuma suna ci gaba da goga mata baƙin jini ta hanyar nemar haddasa gaba da ƙiyayya tsakaninmu da maƙwabtanmu. Yanzu abin har ya kai ga ƙasashen da an nesa da mu. Jiya 25 ga watan Disamban nan da muke ciki, wani tuntuɓan baki da babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya yi ta hanyar faɗin maganganun da ba su da kan gado. Ga gargaɗi zuwa gare ka ya kai Cani, lokaci ya yi na ka ankare, ka lura, ka gane Bala Arabe ya sai sheka arhaka cak sakamakon bayanan sirri na ƙarya da ake faɗa maka, kasancewar sun lura cewa firgici da tsoro sun mamaye maka zuciya da ƙwaƙwalwa gaba ɗaya baki ɗaya. Saboda shi suke ci gaba da yi maka karatun dabirta, su kawo ma rahotannin ƙarya. Amma ga wata babbar shawara zuwa gare ka ya kai Cani: in kana son ka gane gaskiyar al'amarin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, don Allah ka yi ƙoƙari, in ma baka iya buɗe group WhatsApp, to ka sa a sa lambar ka cikin group daban-daban. Sa'an nan ka zan amfani da Facebook, WhatsApp da Twitter da kuma TikTok. Kasancewar baka aikin kwari ballantana na baki, kwance kake tsawon watanni 17 cikin ɗaki, sai abin da suka ga dama suka karanta ma, sai ka ji menene gaskiyar abin da ke da kwai cikin zuciyoyin al'umma na ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Shin suna cikin jin daɗi ko kuma a'a? Abin da ke gaban mamaki, ba shiwa ka shafe tsawon awa da awanni kana maganar da a cikinta baka ce komi ba, tsawon watanni 17 kana kwance cikin ɗaki, baka san irin wainar da ake toyawa cikin ƙasar mu ta Nijar, sai wasu mutane makiya ƙasa da al'ummarta su yi amfani da wannan dama su aza ka bisa makamaniyar taguwa ta hanyar karanta maka ƙarya da gaskiya cikin zancensu, ba don komi ba sai don ka ba su kuɗi. Ko da aka buga ƙararrawar cewa ƙarfe 8 na daren jiya za ka hito ka yi jawabi cikin harsunan Hausa, Zabarmanci da kuma Faransanci, bayanan da suka yi yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, bari in Bala Araba ba ya iya gaya maka su, ni in gaya maka su. Mutane cewa suka yi ga ta na gizo ba ta wuce koki, maganar ka ba ta wuce zancen Faransa, sai da yawo Najeriya da dai sauransu. Wasu haccaca suka yi, wani ya ce ya ba da bunsuru, wani ya ce ya ba da jikka 20 in har cikin maganganunka baka ambato zancen ƙasar Faransa ba. Wasu kuma ca suka yi kai su a ba su lahiya, sun gaji da gafara sa, amma har yanzu ba su ga ƙaho ba. Abun bakin ciki, sai ka ba su gaskiya cikin zancenka, sai da aka koma ana ƙilgawa wai so nawa ka ambaci ƙasar Faransa, so nawa ka ambaci sunan tarayyar Najeriya, so nawa ka ambaci sai da yawo, so nawa ka ce ana nan ana yunkurin kawo mana hari cikin ƙasar mu ta Nijar. Masu iya magana suka ce baki doki ne, in ka iya shi wallahi baya ka daka. Ka zargi ƙasashe da yawa na ciki da wajen wannan nahiya tamu ta Afirka, abin da ya kai manazarta al'amura da dama aza ayoyin tambaya, suna masu cewa akwai buƙatar a yi binciken kwakwaf cikin lamarinka. A diplomasiyance, Cani, ka faɗuwar was. Ka zagi ƙasashe da shugabanninsu, hatta waɗanda an nesa da mu, ƙasashe daban-daban da kacci sun game ma Nijar kai a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa, yawansu ya kai 20, waɗanda babu ma dangantaka iya ballantana ta baba tsakaninmu da su. Abin da ya ƙara ba mutane haushi, ba ka yi zancen mawuyacin halin rayuwar da 'yan ƙasa suke ciki, alhali ɗaya daga cikin matsalolin da ke ɗaukar hankalin al'umma a halin yanzu ita ce maganar ƙarancin isansi, wanda sai da kamfanin Soraz ya hito Ya yi magana, ya wanke kanshi sakamakon zarge-zargen da ake nan ana yi mai na cewa ya ƙi biyayya ga kamfanin Sonidep. Ya kwatanta cewa babu abin da ya rage kan adadin gangan man fetur da ya saba fitarwa, abin da ya kamata ya ba da yana ba da shi. Amma idan mutane suna buƙatar amsa, a aza tambaya ga kamfanin Sonidep: ƙaƙane aka yi muka tsinci kanmu cikin mawuyacin ƙarancin isansi, wanda kowa ya sani ya shaida matsawar babu isasshen isansi, rayuwa sai ci gaba da ƙara tsada take yi? Mutane suna jira ka hito ka gaskata ko ka ƙaryata gaskiyar maganar da aka ce ana ba 'yan kasuwa bande koman su tai makwabciya tarayyar Najeriya su so isansi. Wagga wadda kake nan kana ɓata lokacinka ga banza kana zargin su, su kuma suna yi maka abin ga da ake ce ma in na raina kasuwa ko sabtin ta ba na ci. Ya kamata Cani ka ankare, ka lura, ka gane jerin shugabannin ga da kake nan kana zagi, babu ɗaya daga cikin su wanda ya baka amsa. Ka zagi Talon, ka zagi Ouattara, ka zagi mai daraja Tinubu, yanzu shi har ƙasar Senegal da Tanzania da Mauritania da Chad da dai sauransu, babu ɗaya daga cikin su wanda ya tsira. Shin Cani, kai ga ganinka, in har da gaske ne waɗannan jerin ƙasashe da ka ambata ka ci suna nan suna ƙulla ma Nijar tugu da makirci, anya mun iya jimiri na sa'o'i 24 tsakaninmu da su, an har da gaske ne suna da wannan niyya? Mutane suna jira su ji alkawulla da matakai, menene mahita, menene solution game da mawuyacin halin da ƙasar mu ta shiga na tsadar rayuwa, na taɓarɓarewar tattalin arziki gami da tsarin zamantakewar jama'a. Cani, sai ka hito kana gatana kana karawa. Wani abin da ke gaban mamaki, kacce wai cikin wata 17 kun ɗauki sojoji da yawan su ya kai wajen 25,000, kun sayi makamai na wajen miliyar 150, sa'an nan kuma ka kwatanta cewa wai motoci 160 da kuka gwadi, wanda kowa ya tabbata ya shaida sun daɗe a Soniloga tun kakin ku aiwatar da al'amuran 26 ga watan Yuli. Yanzu Cani, sai ka hito ka ce wai har wata ƙasa ta kiri wata ƙasa ta ce a saida muku Toyota Fokker, alhali waɗanga motoci 160, Cani, an san da na abokinka ne wanda kuke yin kashe mu raba da kai da shi. Sa'an nan Cani, idan ka ce an ɗauki jami'an tsaro FDS 25,000 tsawon watanni 17, kenan duk wata sai an yi recrutement soji 700,000 da nawa ake ɗauka duk wata. Sa'an nan formation ta kwana nawa ake basu? Kasancewar ƙa'ida irin ta aikin soji ta tabbatar da cewa inda ana son a samu soji ingantacce na ƙwarai gangariya, to cikin an yi gaugawa wata 6 ne, 8 zuwa 9, kakin a sallame su gaba ɗaya baki ɗayansu a kai su filin daga. Kun yi lansan recrutement na jami'an tsaro 10,000, abin ya ce tara ya buwaya da ket aka yi recrutan 5,000. Sa'an nan kuma ka ce wai an buɗe wasu cibiyoyin horar da 'yan ta'adda cikin ƙasa ta Burkina Faso da kuma ƙasanmu ta Jamhuriyar Nijar, har ta kai ka ga cewa a cikin ƙarshen shekara za a horar da 'yan ta'adda 400 ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa. Ƙaƙa aka yi, Cani, ba a kai ma wannan cibiya ta'adda hari a tattake su tatak-tatak, kasancewar ka ce ka san inda suke cikin ƙasar mu ta Nijar? To tunda akwai cibiyarsu cikin Burkina Faso, akwai ta kuma Jamhuriyar Nijar, saboda Allah Cani, in ta kama mu tai gaba ɗaya baki ɗayan mu 'yan ƙasa mu je ko da da hannuwa ne mu murƙushe su, me ya hana a ɗauki wannan mataki? Abin da ya sha ma 'yan Nijar kai shine mawuyacin halin rayuwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi a magance wannan matsala da kuka ƙirƙiro. Na maganar zancen alkalumma na adadin mutane 2,312 da cibiyar ACLED ta fitar da shi na cewa sun rasa rayuwarsu sakamakon har-haren ta'addanci kamo daga ranar 1 ga watan Agustan ta 2023 zakkuwa ranar 20 ga watan Disamban shekara ta 2024. Hare-haren ta'addanci da aka kai cikin jihohi takwas, sama da kashi 59 cikin 100 an kawo su ne cikin jihar Tillabéri. Sama da kashi 84 cikin 100 na mutanen da abin ya shafa suna cikin jihar Tillabéri, yayin da alkalumman suka tabbatar da cewa mutanen da yawansu ya kai sama da miliyan 4 da dubu 673 da 335 suke cikin mawuyacin hali sanadiyar hare-haren ta'addanci, amma Cani baka yi zancen su ba. Ina maganar mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa? Sai ka hito ka ɓata lokaci kana ɓaɓatu, kana faɗin an yi masa, an yi sure, ka zargi wanga, ka zargi wancan.
Alhali ga damu cani sai kana biyar jaye ne, amma ba za ka gane ba sai ranar da gaskiya za ta bayyana ga hili ƙarara. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.